أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwana musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ikonsa ya ƙaddarawarsa ya ainihin tara mu a wannan kafa ta Facebook, ba don komai ba sai don wato tattaunawa akan ƙadiyya wanda zai amfanar da mu kuma zai wato ainihin taimaka mana cikin fahimtar wasu abubuwa na addininmu. Ɗazu na posting cewa insha Allahu ta'ala ƙarfe 4:30 zan tattauna ko kuma zan yi tsokaci akan wato ƙadiyya na Abul Fasadi, wanda ake kiran shi da Abul Fathi, dangane da wannan bidiyo da ya zamanto cewa ake tattaunawa a kan shi. To alhamdulillahi, cikin ikon Allah sai ya zamanto cewa sai na zaga, ina zagayawa sai na ga ɗan uwa Alkanawi yana tattaunawa akan ƙadiyar wannan abin da ya shafi wannan bidiyon. Kuma tsakani da Allah sai na ga cewa babu wani abin da za a ƙara a cikin wannan bidiyon. Abin da ya kamata a ce an yi magana a kan shi, wallahi an riga da an yi, illa iyaka kawai ya zamanto cewa a saƙo ya isa inda ake so ya isa. Bi ma'ana su da suke ƙoƙarin su juya abin zuwa ga son zuciyarsu da ra'ayinsu zuwa ga abin da zai amfanar da su, su fahimci cewa an gano su. Sannan kuma abu na biyu kuma shine su kuma wato sauran mabiya kuma a dawo da su kan turba, su gane dalilin da yasa aka kama wannan yaron. Wallahi alhamdulillahi, Alkanawi Allah ya saka mashi da alkhairi, ya yi duk bayanin da ya kamata a ce an yi akan wannan wato bidiyo da kuma wannan kadiyar da suke ƙoƙari su wato kautar da shi akan abin da ake ganin cewa shine daidai. Abin da nake so in yi magana a nan gurin shine yanzu dalilin da ya sa na taso da sauri na ɗauki wannan abun don in yi magana a kan shi, wallahi wani bidiyo ne na gani yanzu na shi Abul Fasadi. Shi yasa za ku ga abin da na rubuta cewa Abul Fasadi, ina so in rubuta Abul Fasadi, to shine ɗan kuskure sai na rubuta Abdul Fasadi. To amun uzuri a kai, ina so in rubuta Abul Fasadi ne, ina so rubuta Abdul Fasadi, Abul Fasadi ne. To amma da Allah za ku ɗan yi min haƙuri kaɗan in gyara nan gurin kafin in yi bayanin da nake so in yi da sauransu. Amin afuwa da Allah, ina so in gyara wannan abun, ko kuma dai zan yi abin da nake so in yi daga baya sai in gyara wannan abun. Wato yanzu ina zaunen nan kawai sai na ga bidiyon shi wannan Abul Fasadin. Wallahi gaskiya Allah ya saka ma da DSS da alkhairi, kuma gaskiya na fahimci suna da amfani sosai sosai. Wallahi yaron nan yanzu ina zaune kawai sai na ga bidiyon shi a nitse, malam yana wa'azi, kuma cikin wa'azin nashi wa'azi sosai fa yake yi ma yaran Abdul Jabbar, wanda da baya wannan abin, da ba za ka taɓa samun shi ba. Ga bidiyon da yasa nake so in yi magana kafin in yi tsokacin da nake so in yi a kan shi. Ga shi nan ku gan shi. Wannan yanzu yake yin shi ma, yanzu yake yin wannan karatun. Ka tabbatar da cewa har gemu ya fara bari fa yanzu ba.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين.
Jama'a, ku duba inda ya nutsu, wallahi walan ya nutsu, ya zamanto daga ban san dai ko gobe ba dai.
Muƙabalar da za a yi, mun yi ta ba da shawara na cewa kar a yadda ya zauna a yi wannan muƙabalar da shi, domin muƙabalar da'awa ce akan abin da bai da shi. Idan an je an zauna, matsaloli ne na 'yan mintuna za su ƙure shi. To amma abin mamaki, sai ka ga wani ya fito wai da sunan shi malami yana ba da shawara, ai da za a yi mai adalci. To wani irin adalci ne kuke so a yi mai sama da wanda aka yi mai a wajen muƙabalar nan?
Wato yaron nan ba gaskiya DSS sun koya mishi hankali. Na fahimci cewa ya nutsu, ya yi hankali sosai a ciki, har bayanin kashe-kashen sunna yake.
To abin da muke don haka mu abin da muke faɗa, in wani ya zo ya ce maka sunna duk addini zai tsaya, kowa ya ruguje, annabi ya tsaya sallallahu alaihi wasallam, to
Ku ji.
Ba da haka ake.
Ina so in kai ka Ina so in kai ku ne har bayani fa, har bayanin kashe-kashen sunna. Wallahi talla yaran nan yake yana tabbatar da cewa sunna kaza kaza, yana bayani akan kashe-kashen sunna da wane ne da sauransu. Kila daga baya za ku ga bidiyon. To a nan gurin ne wallahi wannan sai na ji hamasa, na ji daɗi cewa yaron nan akwai alaman cewa DSS ɗin nan, eh, gaskiya hukuncin da suka mushi ya wa'azantu, ya kuma yi hankali. Kuma wala Allah ina ganin cewa wannan ashariya da zagi da cin mutuncin maluman sunna, kila ina ganin yaron zai yi hankali a kai. Dan yanzu wasu yara ne, yaran Abdul Jabbar yake musu wa'azi, yake musu nasiha. Daga dai inda ya fara dai ban san zuwa ƙarshe ba dai, yana amfani da kalmomi masu daɗi da sauransu. Wannan yake nuna cewa wato abin da DSS suka mushi, wato ya shiga cikin taitayin shi sosai sosai. To wannan kenan na farko. Abu na biyu, abin da nake so in ƙara nusantar da mutane akan abin da ya shafi kadiyar wannan shi wayannan yara, shi Abul Fathi, Abul Fasadi da kuma sauran yaran da suke mara masa baya wurin abubuwan da ya shafi wa'annan abubuwan da suke na wato ainihin cin mutuncin maluma da kuma abubuwa na wato ainihin saɓon Allah. Kafin mu je da wannan abun, shi yaron bari ku fara gane wato sanadiyar menene har yaron ya je ya shiga cikin wannan bala'in. Sanadiyar menene ya je shiga cikin wannan bala'in? Domin wasu kawai sun ga bidiyo ne yana ta yawo, ba su ma san shi ba ma, sai sun ga mutum da kawai da singlet da wane ne. To sai yanzu ne ake ta ƙoƙari a nusantar da su, a gaya musu kaza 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 kaza. Duk wannan Alkanawi yayi bayani, amma ni wasu guri ne nake so in dan tattaba in fitar da su wanda nake ganin kaman yana da buƙatar ƙarin bayani da sauransu. Wasu jama'an ba su san wa wannan yaron ba sai da suka gan shi da singlet. To bari ku ji wato wani ɓangare daga cikin ku gane yaron kafin kuma ku ji bayanin da wato abubuwan da yaron ya zamanto cewa yake. Wato yaron ya yi wani bidiyo, dama daga cikin ɗabi'un shi akwai cin mutuncin malaman sunna, kuma babu aya babu hadisi, zai zo ya yi maganganu masu zafi, ya ci mutuncin maluma, ba aya ba hadisi, inda ka san ɗan tasha haka yaron yake. Zai yi maganganu marasa daɗi kuma ya haɗa da zagi da cin mutunci. To ba wai zagin da cin mutuncin yasa aka kai yaron nan wato wajen wato hukuma ba, ko kuma aka kai ƙaran shi, domin kamar inda malumanmu suke fahimtar da mu suke kuma yin bayani da sauransu, shine in zagi ne za a yi, Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz, shi ya fi cancanta ya je ma ya kai yaran nan a kulle su ko a musu wasu abubuwa da sauransu a wannan lokutan, domin ba irin sunan da ba sa gaya masa, babu irin cin mutuncin da ba sa masa, babu irin kalmomin da ba sa gaya masa, munanan kalmomi, amma bai je ya kai su ƙara ba. Saboda menene? Shi suke zagi. Amma yayin da ya zamanto cewa suke taɓa da'awa, sai shi kuma ya zamanto cewa yana ƙoƙarin ya fahimtar da mutane da'awa, su fahimci wannan, su fahimci wannan, su fahimci wannan. To abin da nake so in kai mu da shi shine abin da yasa aka kai wannan yaron ƙara, Aka je aka mushi wannan hukuncin shine ya ma Malam Albani ƙagen cewa Malam Jafar da Malam Albani su ne founders na menene, na Boko Haram. To kaga wannan ƙage ne, wannan cin mutunci ne. Idan aka yi shiru aka sa musu ido, to ya nuna cewa kenan abin da yaron ya faɗa gaskiya ne. Mutanen da suke nesa da ba su san Malam Albani ba, da ba su san Malam Ja'far ba, to sai kuma sun labarin Boko Haram ba inda bai isa ba. To wannan mutane za su ɗauki cewa wannan magana gaskiya ce, abin da shi wannan yaron ya zamanto cewa yake faɗa kenan. To akan wannan ne aka kai ƙaran shi, ba akan menene ba, cin mutuncin wa'annan malaman da yi. Misali gashi nan ku ci kaɗan daga cikin irin cin mutuncin da yake ma wa'annan malaman da ya zamanto cewa Allah subhanahu wataala ya ji kansu.
Haramun kawai ku zo kuna magana.
Gashi.
Takaitawa ma muka yi mu ya kira an zo ana maganan ba annabi kariya, kun tashi kun zo kuna cewa wai a waɗancan yaran sun zagi Jafaru, sun zagi Albani. Akan zagin Jafar da Albani mu muke magana hukunta su? Ina ruwanmu da Jafar da Albani? Shi Jafar mutum nawa ya zaga? Shi Albani dan ƙwaya mutum nawa ya zaga? Jafar mutum nawa ya zaga? Albani mutum nawa ya zaga? Duk ba ku ga sun zagi kowa ba ku. Wato sai yanzu da aka ce musu, an ce musu wai an ce Jafarin banza, Jafarin wofi, Albanin banza, Albanin wofi, shine hankalin ku ya tashi. Muna nan bata canza zani ba. Jafarin banza akan manzo Allah, Albanin banza akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana annabi, waye wani jabar gadon kaya, waye wani ɗan ƙwaya mara mutunci wai shi Albani? Duk su gama zagin bayin Allah, su gama cin mutuncin su, yanzu ku kuna so a daga ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu.
Kun ji ko? Kun ji nan na ƙarshen nan kenan, mutanen da suka koyar da ta'addanci, mutanen da suka koyar da Boko Haramun. Daidai nan gurin shine bayanin, ku ji.
Ba daga kafa ba sassauci. Akwai ma karatuttuka masu zafi suna nan, mutanen da suka koyar da ta'addanci a rayuwarsu, suka koyar da Boko Haram. Duk wannan Boko Haram da kashe-kashe da ake ba koyarwar su Jafaru da su Albanin bane. Yan Boko Haramun kawai ku zo kuna magana a kansu, an taba su kari ba su suka koyar da ta'addanci ba. Ba Albani bane ya ajiye wani a cikin masallacin sa ya tambaye shi ya ce Muhammad Yusuf almajirin waye? Ya ce almajirin Malam Jafar ne. A gurin Jafaru Muhammad Yusuf ya karatu. Aka sa muryar Shekau, ga muryar muna da ita, yana cewa su Jafaru ku kuka koya mana, ba za mu bari ba. Shi ma Albanin kuma ya fito ya faɗa ya ce duk Najeriya ba wanda ɗalibansa ba su shiga Boko Haramun ba sai su. Akan waɗannan mutanen baƙaƙen 'yan ta'adda wanda ta'addancin da suka assasa ne ya tafiyar da jininsu, ku zo kuna jingina musu shahada. Ƙarya ne, 'yan ta'adda ne, mujirimai, fasikai.
To kun ga wannan kalmar ƙarshe da yake faɗa ɗin nan, wannan shine dalilin da yasa aka kai wannan yaron wajen hukumar DSS. Shine dalilin da yasa aka kai shi wajen hukumar DSS, amma ba wannan zage-zagen da ya yi bane a farko da sauransu. Kuma wato jama'a, abinda za ku gane yaron nan ɗan tasha ne ko? Wannan yaron ɗan tasha ne ko? Ka je ka bincika ka ji lokacin da Malam Ja'afar ya rasu, shi Ɗahiru Bauchi da kansa ya ce Malam Ja'afar ya ce kafin ka zamanto waliyi, kafin ka zamanto waliyi sai ka cika sharaɗi guda takwas. Ya ce to Allah ji kan Malam Ja'far, ya ce Malam Ja'far shi ya ma wuce wannan sharaɗin guda takwas ɗin. Ya ce ya wuce wannan sharaɗin guda takwas. Amma ka ji da yake wannan yaron fasikin yaro ne, ɗan tasha ne, amma kaga inda yake musu zagi na cin mutunci. Sannan Allah ji kan Isiyaka Rabiu yake cewa wallahi wallahi idan da zai samu rasu, zai samu irin mutuwa irin ta Malam Ja'far, inda zai samu mutuwa irin ta Malam Ja'far, ya ce wallahi da inda zai ba da dukiyarsa karankata kaf abin da ya mallaka ya samu irin mutuwa irin ta Malam Ja'far, ya ce wallahi da ya bayar. Wayannan fa manya ne a cikin harkar ɗarika, ba wanda bai san Malam Isiyaka Rabiu ba, babu wanda bai san Ɗahiru Bauchi ba. Amma duk da haka ka duba yaron nan, duk ya watsar da maganganunsu akan wayannan bayan Allah, ya ci mutuncin su inda yake so. Saboda haka wannan cin mutuncin da ya yi da zagi da waye da waye da waye duk ba shi yasa aka kai shi ba. Wannan ƙage da ƙazafi da ya musu na ɓatanci shine dalilin da ya sa hukumar DSS suka kama shi, A dalilin ƙaran da wayannan bayin Allah suka je suka kai, wato ainihin wato suka kai ƙaran shi wannan yaron, a dalilin wannan ne yasa aka je aka kai. Kuma su ma a dalilin shi ne suka yi menene, suka titse shi. Yanzu misali ga shi nan, shi yaron da bakin shi ya faɗa, ya ce yana ba wato iyalan Malam Ja'far haƙuri, yana ba iyalan wato Albani haƙuri. Akan me yasa? Bari ku ji da bakin shi zai faɗa, bari ku ji da bakin shi, karin ari bakin shi in ci mishi albasa.
Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala rasulillah. Wannan takaitaccen bidiyo ne da muke gabatarwa insha Allah tabaraka ta'ala domin ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da ne na cewa sun causing terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri a dukkan entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji abin da yaron ya faɗa ko? Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce yana ba entire familin Albani da na Malam Ja'far bisa kalmomin da ya yi na menene, na cewa su suka haifar da terrorism, su suka haifar da ta'addanci. Wannan gashi nan shi ma da bakin shi ya tabbatar da cewa dalilin da yasa yake menene, yake ba da wato ainihin haƙuri. Saboda haka Alkanawi ya fitar da wa'annan abubuwan, ya yi bayanai inda ya kamata. To ni ma na ƙara akan wannan ne don ya zamanto cewa maganganun ya zaga duk al'ummar musulmai su gane cewa, don kada su ce wai wa'annan yaran wato an zalunce su ko kuma an musu abin da ya zamanto cewa ba daidai ba, ba a kyautata musu ba da sauransu. Yanzu misali yaron nan da kuke kallo wanda ake ce mishi Abul Fasadi, wanda kuka gan shi da singlet ɗin nan, lokacin da aka wato kama Baffa Hotoro, da aka kama Baffa Hotoro, shi wannan yaron Abul Fasadin nan ya dawo yake cewa, ya ce kun gani ko, ya ce ku ga wai ɗan ƙaramin matsa aka ma Baffa Hotoro, ɗan ƙaramin matsa wai, amma ku duba kalmomin da Baffa Hotoro yake faɗa. Ɗan ƙaramin matsa, ɗan ƙaramin matsa aka ma Baffa Hotoro, amma duba har ya rikice, ya shiga cikin wani matsala da sauransu. Yanzu bai san shi ma nashi tana tahowa ba. Yanzu gashi kai yanzu wani irin matsa aka maka ka fito kake wannan bayanin? Wani irin matsa ne kai aka maka ka fito kake yin wannan sumbatun, kake yin wannan jawaban? Wani irin matsa aka maka? To ta inda za ku gane cewa wannan yaron da kuke kallo ko kila nan gaba zai ci gaba da iskancin da yake yi, ba wai kunya yake ji ba. Wato ni na ji mushi kunya sosai sosai da har yake iya fitowa ya zo ya ci gaba da tattaunawa akan kadiyya ta addinin musulunci. Wallahi na ji ma yaron nan kunya sosai sosai. Kuma in an ce maka yaron nan ma zai iya fitowa ya zo ya ƙara wani magana akan abin halin da ya shiga, wallahi ba yadda ba. Amma bari ku ji maganganun da yake faɗa na yarinta, na rashin hankali.
أعوذ بالله من الشيطان والصلاة والسلام على أشرف
Wannan bidiyon da yake yi dawowar shi kenan, bari ku ji.
المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. A taƙaice wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani dan takaitaccen jawabi ne dangane da wani bidiyo nawa da na ga yanzu yana yawo wanda aka yi shi a DS.
A afuwan da Allah ku yi haƙuri, bari in gwada kunna hasken abin in gani ko zai yi. Afuwan jama'a, an ɗauke wuta ne.
Office. To na farko dai a abin da nake so in ce, na ga mutane suna ta kira, wasu suna cewa kamar suna ta text cewa ina gida ne ko kuma bana gida, ina hannun DSS. To bana hannun DSS, ina gida. Abin da ya faru a taƙaice nake so zan yi bayani wanda mutane nake son su kwantar da hankalinsu, ba wani abin tashin hankali ba ne insha Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan wani kyakkyawan hanya ne wanda duk wanda yake hanyar da'awa ya san wannan is obvious. Jiya da safe ina zaune, misalin ƙarfe 9 na safe, Sai wani ɗaya daga cikin ma'aikatan DSS ya kira ni. Bayan ya kira ni, ya ce suna gayyata na. Bayan sun gayyace ni, na je na zauna a cikin ofis ɗinsu. Sai suka ce to suna da wani abubuwa da suka bujiro min da shi. Akwai wani bidiyo wanda wannan bidiyon suka ce a cikin bidiyon na yi magana, ana na ce akan maganan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana maganan Annabi da girman sa, wa yake maganan wani Jafaru ko Albani? A cikin bidiyon ina cewa Jafarin banza, Albanun banza, Albanun wofi. Suka ce to wannan bidiyo babu shakka ya ɗaga wa su mabiya Jafar da Albani hankali, wanda yana neman ya tayar da fitintunu a ƙasa da sauransu. To bayan wannan sun kawo takarda, na rubuta statement da sauransu. Bayan na rubuta statement, sai suka ce to akwai gurin da za mu je. To sai muka je. A gurin da muka je, sai suka nuna kaman wannan gurin ba zai yi mutum ya shiga da suturarsa ba. Suka ce ina wai
Kun ji makaryaci ko? Kaji sai yana ba da labarin abin da aka yi a DSS office. Sai ka ce yana ba da labarin abin da suka yi da sa'o'in shi, wai akwai gurin da za su je. Ina ne gurin da za ku je? Sai ka faɗa ka ce wuri kaza. A irin wannan rashin mutuncin yaron nan da surutun yaron nan ne har zai ɓoye wani abu, ba zai fito ya faɗa abubuwan da zai faru ba. Ka ji wai akwai wani guri da za su je. Ina ne gurin da za ku je? Ka faɗa. Wai da aka je gurin, wai sai aka ce wai ba za a iya shiga da kaya ba. Cell kenan za a je a kai shi, inda za a dandaka shi ne, shi ne yake ɓoyewa, saboda ba inda za ka yi za a saka a cikin cell. Ka ji maganar da yake faɗa ba, wai ba zai yiwu a shiga da waya ba, ka ce za a kulle ka. Amma sai ya ɓoye wai akwai wani guri da za a je, yana tsoro ya ce wai za a kulle shi, wai saboda haka ba za a shiga da waya ba da waye. Duk wanda yake harkar zuwa wajen police station kowa ya san wannan is normal. Za a ɗauki mutum ne, za a je a kai shi, za a je in za a kulle ka dama dole duk wani abin da yake jikinka sai ka cire shi. Bi ma'ana makulli ne, riga ba za a baka ka shiga da riga biyu ba, sai ka cire riga an barka da singlet, sannan kuma a kama ka a shiga da kai da sauransu. Musamman yanzu irin wannan abin da ya zamanto cewa ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu wannan kalmar da yake faɗa cewa akan shi aka kama shi da sauransu, kana ganin in banda Allah subhanahu wataala ya sa su DSS din sun yi hikima, sun zurfafa tunani, suka mishi irin wannan, inda ɗaliban Malam Jafar ɗin ko ɗaliban Albani 'yan ta'adda ne, ya ce malamin su ɗan ta'adda ne, ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba. Amma saboda su malaman ba su karantar da su ta'addanci ba, ba su karantar da su tarzoma da tada hankali ba. Kai, inda wayannan malaman 'yan ta'adda ne da tashin hankali, da lokacin da aka kashe Malam Jafar ko aka kashe Albani, wallahi da har yanzu ba a zaman lafiya. Amma ba su karantar da ɗalibai ta'addanci ba. Da yake Muhammad Yusuf ɗan ta'adda ne, yanzu da aka kashe shi, ba gashi nan tun daga lokacin kowa ya zamanto ya shiga cikin damuwa ba. Saboda haka ku duba girman kalmar da ya yi. To yanzu kun ga yana ƙoƙarin ya wani wanke kanshi ne, ya nuna cewa shi baya cikin damuwa ko kuma baya cikin tashin hankali da sauransu. Sai yake cewa wai an ce za a shiga wani guri. Wa ina ne gurin? Gashi nan.
Jafarin banza, Albanun banza.
Bari ku ji na da shi bayani.
Suka ce Babu shakka ya ɗaga wa su mabiya a Jafar da Albani hankali, wanda yana neman ya tayar da fitintunu a ƙasa da sauransu.
wai za a shiga wani guri.
To bayan wannan sun kawo takarda, na rubuta statement da sauransu. Bayan na rubuta statement, sai suka ce to akwai gurin da za mu je.
Akwai gurin da za mu je.
A gurin da muka je, sai suka nuna kaman wannan gurin ba zai yi mutum ya shiga da suturarsa ba. Suka ce ina wayoyi na, na cire na basu, ina kaza, ina kaza, na cire na basu. Suka nuna ma in cire riga na, na ce to ba damuwa. Sai suka nuna min cewa wannan abu da suke so su roƙe ni in yi shi zai iya tayar.
Ka ji maƙaryaci, wai su roƙe shi. DSS ne za su roƙe ka? DSS ne za su roƙe ka a matsayinka na wa? Wai suke so su roƙe ni in yi, a matsayinka na wa za a roƙe ka? Kun ji kalmomin da yake faɗa fa.
Ba zai iya mutanen su kamar mabiya Jafar da Albani suna batun cewa za su daga hankali wa ƙasa, za su tayar da fitina da sauransu, don haka suna roƙon.
Kun ga wata shubuha da yake so ya kawo ko? Wai mabiya Jafar, mabiya Albani suna batun da su tada hankali da fitina da sauransu. Da aka kashe Malam Jafar ba ta da hankali ba? Lokacin da aka kashe Malam Jafar, sai kalmomin da kace musu na terrorism shine zai tada hankali, a daga a tada hankalin jama'a. Da aka kashe Albani, ya taso daga wurin karatu, bai tada hankali ba, bai sa an shiga cikin bala'i da tashin hankali ba. Sai da ya zamanto cewa yanzu da ka faɗi wannan kalmar, saboda ka zamanto figure a cikin al'umma, ana ji da kai, ana tsoron fitinar bayaninka, shine zai sa da hankali. To kun ji wai sun ce To saboda haka hukumar DSS ai yanzu sun ga bidiyon nan da kai, kuma ni ina kyautata zaton insha Allahu ta'ala za su ƙara tiso ƙeyarka, saboda wannan ka je ka ƙaryata duk abubuwan da ya zamanto cewa kuka yi. Ka ce an roƙe ka, yanzu ka zo ka ƙara ƙaryar cewa sun roƙe ka, saboda cewa ka ƙara ma ƙaryar cewa ɗaliban Albani sun ce wai za su tada hankali. Kaga wannan kalmar da ka faɗa da sauransu, kana dai ƙara jingina musu maganar terrorism ɗin kenan. Sun ce za su tada hankali, za su yi waye, za su yi waye, kuma ka ce DSS ne suka faɗa. DSS ɗin kuma suna jin ka, don da kai da bakinka kake faɗa. Kaga kenan wannan wani magana ne da in baka san girman shi ba.
Su ba suna inkarin abin da nake kai tsaye ba, zai iya yiwa ina da hujja, amma family ɗin Jafar da
Kaji ko? Su ba suna inkari, wai su DSS ɗin kenan. Allah ya sa DSS su ji wannan maganar da nake faɗa. Yaron nan ya ce wai ku ba kuna inkarin abin da yake faɗa ba ne, ta iya yiwa yana da hujja. To kenan yana da kyau fa sai kun ƙara tuso yaron nan fa, saboda maganganun da yaron nan yanzu ya zo yake yi akwai ƙaulani a ciki fa. Tisashin da kuka yi nan fa ya nuna kamar fa bai tisu ba fa. Yana da kyau ku saurari wannan abin da sauransu.
Familin Albani suna da haƙƙi na idan an taɓa musu mutanensu ko iyayensu su ce a yi haƙuri. Na ce to wannan babu damuwa insha Allah in wannan ne. Kuma sharaɗin da muka yi da su suka ce wannan ba wai za su yi su fita.
Kin ji, kaji wai ce babu damuwa. Wai babu da DSS ne yake ce musu, wai nace masu babu damuwa in dai wannan ne. Kai, wato yaron nan ɗan renin hankali ne. Ka san an ce wai in mafaɗin magana wawa ne, to mabi jininta ba wawa ba ne. Duniya ce fa suka ji wannan maganar da ka faɗa fa. Kuma DSS ɗin da suka ji kuka je kuka yi wannan abun da su, ni na yi imani za su ƙara ciso ƙiyarka. Za su sake tutso ƙiyarka su ƙara kiranka da sauransu. Ku ji dai jama'a dai abin da yake faɗa, kar in dinga katse ku da wasu abubuwa. Ku ji.
Da shi ba ne. Za su ajiye shi ne Document zai zama na dai yana nan a mazaunin.
Wai sun yi sharaɗi.
Su ba suna inkarin abin da nake kai tsaye ba, zai iya yiwa ina da hujja, amma family ɗin Jafar da familin Albani suna da haƙƙi na idan an taɓa musu mutanensu ko iyayensu su ce a yi haƙuri. Na ce to wannan babu damuwa insha Allah in wannan ne. Kuma sharaɗin da muka yi da su suka ce wannan ba wai za su yi su fitar da shi ba ne, za su ajiye shi ne a document zai zama na dai yana nan a mazaunin hujja da sauransu. Wannan shine bidiyon kamar yadda kuke gani. Bidiyo ne da yake gabatarwa insha Allah tabaraka wa ta'ala ba wa family Malam Jafar da Malam Albani haƙuri akan wasu maganganu da yi na cewa sun ko sun terrorism, sun haifar da ta'addanci a ƙasa da rashin zaman lafiya. Ina amfani da wannan ina ba su haƙuri da entire family su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da kwanciyar hankali. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah. To kuma abin da zai ba ku mamaki a gurin, domin su sun ɗauka maganar da na faɗa ƙarya ne, lokacin da suka karɓi wayana sai na ce musu a'a, akwai shaidu bayanan.
Kun ji abin da yake faɗa, ya ce wai sharaɗin da suka yi da DSS, sharaɗin da suka yi da DSS, wai sun nuna cewa wai za su ɗauki abin, ba za su fito da shi ba, ba za su fito da wannan abin ba. To yana so ya nuna kenan DSS sun ci amanan shi kenan. DSS sun ci amanan shi saboda menene? Sun yi sharaɗi da shi akan ba za su fitar da bidiyon ba. Ku ji wannan kalmar fa, ta inda za ku gane yaron nan mugun makaryacin yaro ne. Wai sharaɗin da suka yi da shi akan ba za su fitar ba. Sharaɗin da muka yi, bi ma'ana kaga an yi kila ya yi tirjiya kenan, ya ce ba zai yi ba, har aka kai matakin cewa a yi sharaɗin cewa to in kuka yi wannan abun ba za ku fitar da shi ba, eh a'a, za mu ajiye shi ne a matsayin document. Abin da yaron nan yake faɗa kenan, saboda ya ɗauki mutane ba su da hankali. Shi yasa wasu daga cikin ƴan uwan shi kamar su irin su Junaidu da wannan yaron da ya zagi Annabi ya kuma ma Allah ƙarya, Nasir Ado Musa, da wancan wai waye sunan shi, Muniru Koza, da suke cewa wai an ci mutuncin shi, an fitar da shi babu menene, babu singlet. An ci mutuncin shi babu singlet. Da yake ku ba ku da kirki, maciya amana ne, masu san zuciya, ba Allah ba ne a gaban ku, kuma manzon sallama da kuke faɗa ba shi ba ne a gaban ku. Da shi da aka sa shi ya zamanto cewa aka cire mishi singlet, domin wani yana ba da hujja wai Baffa Hotoro shi an bar shi har da babbar riga, hula kawai aka cire, ankon da aka sa Baffa Hotoro fa.
Ankon da aka sama Baffa Hotoro fa. Saboda haka shi wannan an cire mishi riga, Baffa Hotoro kuma an bar shi da babban riga, sannan kuma an sa mishi menene? An sa mishi wato ankwa. Hatta su DSS ɗin sanda suka lokacin da Baffa Hotoro yake rubuta abubuwa kafin ya fara bayani a cikin wayan shi, ai an nuno ankon da aka sa. Me yasa ba ku fito kun ce an Baffa Hotoro shi ba a kyautata mishi ba? Me yasa za a sa mishi ankwa har ana nuna shi? Me yasa ba ku fito kun faɗi wannan abin ba? Hatta shi wannan yaron a guje ya fito, a guje ya fito, a guje ya fito. Shi wannan yaron fa a guje ya fito, ya zo yana maganar cewa Baffa Hotoro ɗan matsa kaɗan, ɗan matsa kaɗan aka mishi, amma gashi nan yanzu ya zamanto cewa dubi maganganun da ya zamanto cewa yake, amma kuma ku wayancan ba ku gane cewa ya laifi ba. Kuna so ku rufa, ba ku gane cewa ya shiga cikin bala'i ba. Wai ku har yanzu kuna so ku nuna cewa wai yaron jarumi ne, jarumi ne, yaron jarumi ne. Kuma ku ji abin da yake faɗa, wai shi ya maganganun da ya ba da molan kai ba.
Ba akwai abubuwa da dama wanda ya kamata ku sani ba da molanka ne ba. Suka ce to meye shaiduna? Daga cikin bidiyon da na danna musu na cewa waɗannan mutane a tunanina suna da alaƙa da ta'addanci, na danna musu bidiyo. Ga bidiyon da na danna musu, ga ɗaya.
Saboda haka dole a tashi a shirya ma jihadi, jama'a. Idan haka in Allah ya so, laccar mu ta gaba da za mu a wannan wuri wata rana, komai daren daɗewa, ba wata lacca ba ce sai dai jihadi ba tatsuniyar baka ba ce. Shine taken lacca da za mu yi nan gaba. Jihadi ba tatsuniyar baka ba ce, ba gata nan gata nan. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke cewa.
To yanzu misali wannan yanzu bidiyon nan full bidiyo ne ko kuma yankewa aka yi? Yanzu ka je ka yanke abu. Albani duk inda Malam Nasiruddin Malawal Albani zai yi lecture, baya lecture ƙasa da awa 3. Awa ƙasa da awa 3. Yanzu a cikin wasu 'yan mintuna kawai ya yanke wani wuri, kawai ya zo ya sa daidai inda yake magana jihadi, yake magana jihadi. Amma me yanzu fa cewa ya fa za a shirya lecture da zai yi na gaba akan maganar jihadi. Wannan sai ta okay, yanzu kai magana akan jihadi shine nuna kai dan ta'adda ne. Irin sharrin da Turawa suke yi, suke ƙoƙari hadisan da suke da alaka da jihadi a cikin musulunci duka suke ganin cewa hatta manzara sallama da wuka ya tsayar da addinin musulunci. Yanzu wannan yaron kenan cikin yana so ya tabbatar ma duniya wannan magana haka take. In ba haka ba kawai daga shi kenan an ka daga cikin al'amura da ya zamanto cewa in ake tambayar manzo sallama akan muhimmancin jihadi, wanda ga hadisai nan suna nan ratata a cikin littattafai da suke magana akan abin da ya shafi maganar jihadi da falalan abin da ya zamanto cewa na jihadi. Wato kenan duk mutumin da ya zo ya yi magana akan jihadi ya zamanto ɗan ta'adda kenan. Wai ka ji shine wai hujjar da yake nuna ma wato hukumar DSS cewa wai wani abu.
Kana zaune in ka ki ba da goyon baya, za mu je mu tsogalo. In an zo ba za a bambance ba. Kana sallah, muna sallah. Yawwa, jihadi ba tatsuniyar baka bace. Allah ya taimake mu. Saboda haka Allah madaukakin sarki ke cewa wala yansuranna Allah.
To wannan shine bidiyo na ɗaya da na danna musu.
Yanzu ka ji wannan shine bidiyo na ɗaya da ya danna musu. Iya daidai nan gurin shine su mahaukata ne, daga jin iya daidai nan gurin shine zai sa ya zamanto cewa su fahimci abin da ake magana akai. Wai ya danna musu wai bidiyo na ɗaya. To ku ji wannan kuma.
Bayan na danna musu suka ce to bayan wannan sai wani bidiyo nake da shi? Har wani yake min tambaya, to ai wannan bidiyon zai iya yiwuwa daga cikin su jami'an tsaron, zai iya yiwuwa akwai abin da yake nufi. Nace to me matsayin kungiyan ISIS, Taliban da matsayin su Usama bin Laden a gwamnatin Najeriya? Me matsayin su? Sai suka ce wannan gwamnatin ta'adda ne, duk waɗannan 'yan ta'adda ne. Sai nace to su ji wannan.
Amirul Mu'minina Mulla Umar, Allah ya yarda da kai bawan Allah.
Allah ya tsare ka kana rayuwa a ƙarƙashin dutsen da ya fi sararin duniyar da ake rayuwa a yau. Alherin Allah ya kai wa mujahidi Usama bin Laden. To waɗannan bayan Allah kaɗai suka iya tabbatar da shari'ar Allah, amma duk waɗannan sarakunan gargajiya 'yan Saudi Arabia da waɗannan 'yan iskan mashaya taba shugabannin Iran, duk baki ɗayansu 'yan ciwa-ciwa ne jama'a. Duk 'yan ciwa-ciwa ne, ba wanda yake shari'ar Allah.
To kun ji yan uwa, wannan har na ƙara danna musu ga wani bidiyo.
Yanzu misali jama'a, ku yi hukunci akan wannan maganar da ya faɗa. Wannan yanzu maganar da ya faɗa, kaga ya ce wai me hukuncin wato su Usama bin Laden da ISIS a gwamnati? Kaga sai ce a gwamnatin Najeriya, sai ce sun ce menene, 'yan ta'adda ne. Amma kana da labarin cewa yanzu Boko Haramun ɗin nan da yake nan Najeriya, in ka je wasu ƙasashe su suna ganin mutane ne wanda aka cuce su, wato 'yan Boko Haramu a tunanin wa'ancan wasu ƙasashe da kake kallo suna ganin ai 'yan Boko Haramu wasu mutanen kirki ne wanda ake cutar da su kawai akan sun ce ba za su yi boko ba, ake cutar da su, ake waye ake waye. In ka je wata ƙasa haka mutane wasu suke tunani, suke da wannan tunanin saboda propaganda da ake gaya musu. Kai da kake nan ƙasar, kai da kake nan ƙasar, kai ne ka gane waye Boko Haramu, me illata, me matsalolin da suke ciki, me ta'addancin da yake ciki. Kai da kake ƙasar nan shine zaka faɗi wannan abu. Kuma yanzu misali, yanzu kana ƙoƙarin ka ƙara wannan bidiyon na Malam Jafar, wai ya ce ya ƙara da wannan.
Ba shugabanci a Najeriya, ba shugabanci, ba abin da sauransu. Shi yasa ba cin musamman. Wallahi shi ne shugabanci. Tsammanin ka soja zai gyara? Ba zai gyara ba. Dimokuraɗiyya za ta gyara? Ba za ta gyara ba. Me wannan shari'ar da aka kawo, sai a tsaya ko za a yi yaƙi sai an gyara, shi ne kawai zai gyara. Amma ba haka ba abin da zai.
To yan uwa, a taƙaice
Yanzu a nan wurin, saboda za ku gane yaron nan fasikin yaro ne, masharancin yaro ne, dukan da DSS suka mashi har yanzu bai hankali ba, har yanzu bai hankali ba. Yana da buƙatar a ƙara mayar da shi, a ƙara lillisa shi, wato a ƙara harcen nan nashi, a ƙara tankwaran masa da shi, a nuna mashi wuraren da ya zamanto no go area. Yanzu misali ka duba abin da ya sa na Malam Jafar na ƙarshe fa. Malam Jafar fa yana magana ne fa akan shari'ar musulunci, cewa a tsaya tsayin daka, ko za a yi yaƙi sai an tabbatar da shari'ar musulunci. Kai kana gaba da wannan ne? Amma kaga ya riƙe daidai wannan wajen da yake jaki ne da kiki, baya jin bugu, bugun da ya sha yanzu bai mushi ba, shi yasa yake ƙoƙarin ya nuna daidai wannan gurin, ya nuna Malam Jafar ɗan ta'adda ne, su suke haifar da ta'addanci. Yanzu an ban da rashin adalcin yaron nan da kuma wasu mabiyan da ya zamanto cewa kwakwalensu ya rufe, ba sa bibiyan tarihi. Yanzu duk duniyan nan, a ƙasan nan akwai wanda ya yaƙi ta'addanci kamar Malam Ja'far da Malam Nasiruddin Albani, Malam Auwal Albani da Dr. Idris Dutsen Tanshi? Akwai wanda ya yaƙi Boko Haramun kamar wayannan mutanen guda uku? To in akwai na hudun su ma, to shine zaka ce Isa Ali Pantami. Saboda menene? Shi ma yana daga cikin wanda suka yi muƙabala da su. Wayannan mutane guda hudun fa dukkan su maluman sunna ne fa, dukkan su maluman sunna ne wanda kuma ba a zargin su da ta'addanci in ba mai son zuciya ba. Wayannan fa su ne fa suka yaƙi Boko Haram fa. Su ko duka a wannan lokacin kawai saboda adawarsu da Izala, cewa kawai suke yan Izala ne suka zo, su ne yan Boko Haram, su ne waye da sauransu, su ne abin da suke faɗa da sauransu. Arna su ce ma Ahlus Sunna, duk wanda suka gan shi da gemu su ce ai dan Boko Haramun ne. Su ma wasu masu son zuciyan cikin ɗari kun suka ganka su ce ai daga cikin ku suka fito, ai kyankyasa ku ne da sauransu. Amma in ba haka ba, Malam Ja'afar su waye ma suka kashe shi in ba yan Boko Haramun din ba? Malam Auwal Albani su waye suka kashe shi in ba yan Boko Haramun ba? Malam Nasiru Albani fa san da yayi fa lecture fa, waye kashe Malam Ja'far? Wanda ya fara kawa daga cikin suspect inda suka kashe Malam Ja'far ya ce yan Boko Haramun ne. Malam Jafar ya yi zama da Muhammad Yusuf time without number, ya zauna da shi a Saudiya da wasu manya, an zauna an ja mai kunne, ya zauna da shi a Maiduguri, an yi nasihu, duk wanda ya kamata a ce an jajja kunne, an zaunar da shi, an mushi nasiha. Babu waɗanda ba su zauna da shi sun ja mushi kunne, an mushi nasiha akan wannan abin da ya zamanto cewa ya wato yake yi ba. Har Malam Jafar yana cewa kila wato Muhammad Yusuf ko dai bai san hatsarin abin nan da ya ɗauko ba, ko kuma ana amfani da shi ne, ko kuma ya san halin da yake ya ɗauko dakon abin da yana so ya zo ya cutar da al'umma. Duk wa'annan abubuwan akwai su, suna nan, an yi recording ɗinsu, suna nan. Amma duk yaron nan bai ga wa'annan abubuwan ba saboda son zuciya. Yana adawa da Malam Jafar, yana adawa da Malawal Albani, yana adawa da Dr. Idris da kafatanin ahalus sunna gabaki ɗaya. Shi yasa ya je gaban DSS yake so ya je frubi musu cewa wa'annan mutane 'yan ta'adda ne. Kaga kenan bai bugu ba, shi yasa yake ci gaba da maimaita wannan maganganun da sauransu.
To su suna son a samu iyalan su waɗannan mutane dai a ba su haƙuri saboda a samu kwanciyan hankali da zaman lafiya. Mu kuma an sani in an ce zaman lafiya da
To jama'a, ku ji dan Allah abin da nake so ku ƙara hankalta a cikin maganganun yaron nan. Dan da za ku gane cewa wannan sharaɗin da ya ce an yi da shi cewa ƙarya ne, ba a yi wannan sharaɗin ba. Ya ce an ce yi bidiyo. Ya ce an ce yi bidiyo, ya faɗi wasu, ya faɗi kalmomi wanda za a ba iyalan Malam Jafar da iyalan Malam Auwal Albani da mabiyansu haƙurin cewa an yi musu ba daidai ba. Ok, ku gaya min to ta wani hanya za a bi a sanar da su? Ka gaya mana cewa ta wani hanya, tunda ka ce kun yi sharaɗi ba za a posting ɗin wannan abu ba, za a fitar da shi ba. Gaya mana ta wani hanya ne za a yi a sanar da su, tunda ka ce an yi bidiyo. Ta wani hanya ne za a sanar da su, ko kuma a ba jama'an da ka ce wai mabiya sun ce za su tada hankali? Shin za a kira wannan mabiyan ne ɗaya bayan ɗaya a dinga nuna musu, a tara su a wani hall, a kunna musu bidiyon, a ce to gashi nan ya zo ya bada haƙuri? Ko kuma a'a, za a kira iyalan Malam Jafar ne, ko kuma a'a, za a kira iyalan Malam Auwal Albani ne, a ce musu to ga yaron ya zo ya yi bidiyo yana ba da haƙuri? Iya abin da kake ganin za a yi kenan, tunda ka ce an yi sharadi. Saboda mutane ba za su fahimci wannan maganar da kake faɗa na son zuciya ba, ba za su fahimta ba, ba za su fahimci wannan ta'addancin da kake da shi ba. Duk cikin yara guda uku nan da kake ganin su ko babu mujirimi fitsararren yaro kamar wannan yaron, saboda shi ne bakin shi ya fi samanto cewa babu linzami wajen sakan harce ci mutuncin kowa. Shi ya fi kowa ya zage ya ci wannan, kuma suna da awar cewa su mabiya manzo sallama ne. Irin wannan cin mutuncin shine wanda abin da manzo sallama ya karantar. Ka kawo mun guri ɗaya irin wannan da'awar da kake yi, ka kawo mun guri ɗaya da manzo sallama ya zama cewa yana yi. Ka kawo guri ɗaya. Ko kuma a'a, ku ta'asil ilaha wa anta tazharu hubbuhu, kuna nuna cewa kuna saba ma Allah ne, kuna nuna cewa kuna ƙaunar manzo sallama, amma ba kwa koyi da shi. Ah, kai yanzu kana ƙoƙarin da'awar kare manzo sallama ne, ka kawo inda manzo sallama yake yin irin wa'annan abubuwan. In an taɓa shehinanka, ka zo ka ci mutuncin wa'ancan, ka ci mutuncin su, ka gama inda aka samu wannan abu. To ku ji dai abin da yake faɗa dai.
Ba mu da wani matsala, za mu fito za mu ce don a samu zaman lafiya, a samu lokacin gurin da ake shiga, dalilin da babu riga da haka ba ni kaɗai bane, mutanen da suke wajen ma suna da yawa.
Ah, kun ji ko? Kun ji yace ba shi kaɗai bane, mutanen da gurin suke suna, mutanen da suke cikin gurin suna da yawa. Ina kenan sel ko kuma wurin gyaran hali da kake faɗan an kai Dr. Idris? Ka gani ko? Mutanen da suke gurin ba su mutanen gurin suke gurin suna da yawa. Ina kenan aka je aka kai shi? Sai aka je aka kai shi, amma duk yana ƙoƙarin ya nuna ya kauce da sauransu.
A to kuma sai naga wannan abun ya zo ya fita. To ala ayi halin, wannan dai shine hakikanin abin da yake faruwa. Amma shin wannan yana gwada cewan mazabar da Wahabiya take tafiya da abin da muke musu raddi a kai, shikenan mun bar raddi? Muna nan za mu ci gaba da raddi. Duk wani abin da ya shafi darajar manzo Allah za mu ci gaba da karewa. Abin da ya shafi wani kwarzani da suke nema su yi wa ɗariƙa, za mu ci gaba da yi. Kuma wannan yana daga cikin
Kun ji abin da ya faɗa ko? Da ya kawo magana manzara sallama, sai ya kawo maganar ɗariƙa. Da ya kawo maganar manzara sallama, sai ya kawo maganar ɗariƙa. Kaga maganar Dr. Idris yana fitowa kenan ko?
Wannan yanzu yana nuna cewa duk gumin da aka dinga yi da su ba wai wato taɓa manzala sallama suke faɗa a kai ba, kamar inda suke iddi'ai cewa amma manzala sallama su adabu, ba abin da suke magana a kai ba kenan. Abin da suke magana a kai shine an ɗauko hanyar da za a nuna ma mutane cewa wannan shehinan nasu ba komai ba ne illa su ma suna fakewa da shehinan ne, suna wato menene, suna cin abinci. Shehinansu sun zo sun ci abinci sun wuce sun tafi, saboda su ma suna fakewa da shehinan, tunda in wayancan na saman suka wuce to su ne yanzu za zama to shehinan. Saboda to sun zamanto cewa kenan suna ci gaba da kare wannan abu. Shi yasa ka ji maganan da yake faɗa ba kare addini ba ne. Duk inda zaka ji suna magana ba zaka ji suna cewa kare addini ba, sai dai su ce suna kare manzala sannan kuma suna kare ɗarika. Ai gashi nan shi ma maganan da ya faɗa yake cewa ƙoƙwar zane aka ma barka ji.
Za mu ci gaba da yi, kuma wannan yana daga cikin bidiyon da muka ba su. Sannan kuma insha Allah tabaraka ta'ala na san su ne su hukuman suna da dalilin da yasa suka fitar da bidiyon. Shin wani tafi wani kwarzane da suke nema su yi wa ɗariƙa, za mu ci gaba da yi, kuma wannan yana daga cikin bidiyon da muka ba
Wani ƙwarzane da ya shafi ɗarika.
Suna da dalilin da yasa suka fitar da bidiyon. Za mu ji koma me daga baya. Wannan shine dai takaitaccen jawabi. Masu cewa an riƙe ni, an riƙe ni, ba riƙe ni ba. A lokacin da naje, a lokacin naje na dawo. Gashi yanzu kun ga ina magana kai tsaye, babu ta riƙe ni. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa ya ba mu dukkan wani jarrabawa da ta kawo, Allah ya ba mu ikon ɗauka albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu daman ci gaba da gudanar da da'awan mu, kuma ya ba
Wato abin da ya sa ko abin da nake so mutane su fahimta ko, yaron nan ba zai taɓa daina wannan abun ba. Kun san me yasa ba zai taɓa dainawa ba? A cikin ta yake ci yake sha, a wannan harkar yake ci yake sha. To kaga idan ya daina me zai yi? In ya daina me zai yi? Tunda a cikin ta yake ci yake sha, kaga ba zai taɓa dainawa ba, sai dai ya rage. To saboda haka jama'a su fahimci wa'annan abubuwan da ya zamanto cewa yaran nan suke yi da sauransu. Kuma ɗazu Alkanawi ya raising wani abu mai muhimmanci da ya kamata ku gane cewa wa'annan yaran maƙaryata ne. Sun kasu kashi-kashi. Wasu a cikinsu suna cewa wai saboda wai an taɓa Ismailan Albani ne, an taɓa waye da sauransu. Shi kuma da bakin shi ya ce saboda menene ya musu ƙazafi ne, ya danganta su da ta'addanci alhalin ba 'yan ta'adda ba ne. Shine dalilin da yasa yake bada haƙuri. Wanda wannan bawan Allah ya yi magana akan ƙadiyar Alkanawi, ya yi magana sosai sosai akan ƙadiyar. Saboda haka mu abin da muke so mu faɗa daga ƙarshe a nan gurin shine, abin nan ya faru da kai kafin kai ya faru da Baffa Hotoro. Baffa Hotoro ahalus sunna ne, ba ma inkarin cewa Baffa Hotoro ahalus sunna ne, amma fa Baffa Hotoro ya zo da wasu abubuwa wanda ya zamanto cewa ya saba ma minhaji na sunna kwata-kwata. Kuma wannan shi yasa mutane suke ganin anya a tattare da Baffa Hotoro babu wani abu na tashin hankali, babu wani abu da yake manne a bayan Baffa Hotoro na wato ana babu wani abu wanda ya zamanto cewa kamar cewa ba shi kaɗai ba ne. Saboda menene? Yanzu fa a nan wurin fa Baffa Hotoro irin cin hatta Malam Ja'far da yake cikin kabari, hatta Albani da yake cikin kabari, sun haɗu da yaron nan wuri ɗaya wajen cin mutuncin malamansu. Kuma Baffa Hotoro yana iddiayin ahadus sunna ne. Kuma Baffa Hotoro, in ba ku san aƙidar shi ba, shi yana nuna cewa duk waɗannan shugabannin da suke zaluntar al'umma, suke cutar da al'umma, suke yanzu ka duba Tinubun nan, mu ne muka fito muka dinga yaƙan jama'a akan a ƙyale wato a zaɓi Tinubu da sauransu. Amma kaga a taku ɗaya da Tinubu ya zama cewa yi, ka duba yanzu ƙasar da yake ai da yake gana ma mutane. To yanzu wai abin da yanzu Tinubu nan yayi, ka gaya min ta inda za ka yi ka je ka samu Tinubu ka mashi nasiha in ba a kan mimbarin ba. To amma su suna ganin a bar su Tinubu ko kuma a bar gwamnati ce ta gasa ma mutane aya a hannu ne, haƙi Hausan yake ne, ba za a je a musu ba, ba za a musu magana ba. In an musu wannan abun za su ce mutane khawarij ne, za su ce mutane yan sururiya ne, ba ahlus sunna ba ne, munafukai ne da sauransu. Kun ga irin cin mutuncin da Baffa Hotoro da ma Dr. Idris. Ina jin duk duniya ba a taɓa samun wanda ya ci mutuncin Dr. Idris irin Baffa Hotoro ba.
Ya siffanta shi da munanan kalmomi da mugayen maganganu. In ya dira ma Ahlus Sunna, to baya masa sauƙi. Hatta matattu da suke cikin kabari, Baffa Hotoro bai ƙyale su ba. Hatta matattu da suke cikin kabari bai ƙyale su ba. Ba wanda ya raga ma bakin shi. In ya tunkare ka, sai ya sa ya zama cewa kowa yana gudun mutuncin shi, sai ga yana fita daga cikin harkar shi. Amma in ya dira maka, ya sa ka ya dinga cin mutuncinka, ya dinga cin mutuncinka, sai an tausaya maka da sauransu. To kaga a nan gurin akwai tuƙa da warwara. A nan wurin su Baffa Hotoro suna cewa ba za ma shugabannin demokaradiyya ba za musu inkarin abin da suke akan mimbari ba, amma su suna kafa waya a cikin ɗakuna, suna cin mutuncin malaman Ahlus Sunna, suna aibanta su, suna ɓata su, suna cewa ba Ahlus Sunna ba ne da sauransu. Kuma tun Baffa Hotoro yana Sudan, in kana bibiyan da a wasu ta Sudan zaka gani duk wa'innan su Arifi, su Ali Sheikh, su Arifi, irin su me yake da suna, a wayannan duka maluman Saudiyan nan, su Aidil Karni, su ga su nan dai maluman Saudiyan nan karankata kaf ɗinsu duka a wurin su Baffa Hotoro da zaka dinga jin suna kiransu, suna zagin su, suna aibanta su, suna cin mutuncin su da sauransu. Saboda haka wannan abun tun daga Sudan ya zo da shi, sai ya ɗauka nan Najeriya ne, a Najeriya zai iya yin wannan abun. Shi yasa nake so mutane su dinga tambayar irin su Baffa Hotoro. Yanzu da kace ba za a musu inkari akan mimbari ba, gwamnatin nan kaza kaza kaza, ai kaga yanzu irin gwamnatin ai. Wallahi tallahi sai dai in bare faɗa ba, amma a cikin zuciyar shi cin mutuncin da gwamnatin nan ta mushi, ta fitar da shi, ta hukunta shi, ta sa mushi ankwa, ta cire mushi hula, wanda zaka ji Baffa Hotoro yana faɗa da bakin shi yana cewa dan Allah ku kai ni ƙara. In dai ba za ku cinye mun kuɗi ba, wai ba za a samu wanda zai kai ni ƙara ba ne? In dai ba za ku cinye mun kuɗi ba, to ku ni wallahi tallahi ku turo mun da account number, zan ba ku kuɗi ku yi wa'annan abubuwan. Da shi da Abul Fatahin nan, kaga wannan ɗan ɗarika ne, wannan kuma Ahlus Sunna ne, amma wajen cin mutuncin mutane wallahi kowanne aji aƙida shi yake zagewa ya ci mutuncin mutane. Yanzu gashi akan Ayar Bauchi, ka duba abin da yake faɗa akan shi Baffa Hotoro, ka ji.
Ɗahiru Bauchi, za a iya haɗa ni da kai in tabbatar maka cewa kai ba ƙaramin tantirin ɗan iska ba ne mai karantar da shirka da kafurci. Tsohon banza mai kira zuwa ga shirka da kafurci, wanda ya ƙarar da rayuwarsa, ya ƙarar da shekarunsa yana karantar da wato kafurcewa Allah, yana karantar da shirka, yana koyar da bautar shehunnai. Ni fa na gaya muku daidai nake da duk wani ɗan iska fa, na rantse muku da girman Allah. Duk wani ɗan iska
Jama'a,
girman Allah na ishe shi riga da wando. Duk ɗan iskan da kuke da shi ku kawo. Ba dai magana ce ta karatu ba, jan baki ba ma zancen zagi wallahi, ba zagi ba bakar magana. A nemo mun Ɗahiru Bauchi, ku ga yadda za mu yi da shi. Ku nemo mana Ɗahiru Bauchi, mu karanto muku shirka da kafurci tun da uwarku ta haife ku, wala ba ku taɓa jin irinsa ba, duk gashi a cikin ɗariƙar Tijjaniya.
To kun ga wannan fa wani abu ne fa daga cikin kaɗan daga cikin irin abin da Baffa Hotoro yake. Wannan na kawo muku ne wanda ya ma Ɗahiru Bauchi, amma malaman sunna haka yake samun su yayi musu cin mutunci irin wannan. To kaga mu ma jarrabawa mu kenan Baffa Hotoro, kuma ga jarrabawan ku na Abul Fatihi. Shi yasa wani kamu na Allah, kai Allah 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 ne. Wato ka duba kamun Allah, duk cin mutuncin mutanen nan da suka zamanto cewa suke yi a lokaci ɗaya, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin abin da bai kai wata ɗaya ba Allah ya haɗa su duk ya hukunta su. Yanzu Baffa Hotoro ya yarda ya fito ya ba Ɗahiru Bauchi haƙuri, amma bai yarda ya tuba ba, ya fito ya bayyana tuban shi. Ni har bidiyo ne nake cewa Ahlus Sunna su yafe ma Baffa Hotoro ya tuba yanzu da ya dawo. Amma bai yadda shi ya zo ya nemi gafara, ya fito ya tubar ma 'yan uwan shi Ahlus Sunna, ya nuna musu yayi laifi, cin mutuncin da yake yi, zai gyara da awashi, zai ci gaba da karantarwa ta sunna. Bai yadda yi wannan ba, amma ya yarda ya fito ya ba iyalan Ɗahiru Bauchi haƙuri. Ya yarda ya fito ya bayar da wannan abu. Kamar yadda wannan yaron, kaga bambancin su da wannan yaron, shi yaron nan yanzu kaga ƙazafi, mu ba wai mun ce ya fito ya ba iyalan Malawal Albani ba, a'a, ƙazafin da aka yi ya je ya janye wannan ƙazafin, amma cin mutunci ya ci gaba da cin mutunci. Wannan an je an tsaya gaban Allah kuma wannan zai faɗa. Idan an je an tsaya a gaban Allah, wannan zai zo da bakin shi, zai zo ya faɗa da sauransu. Sannan kuma daga ƙarshe kun ga wa'annan yaran inda suka fito suke ta ba kansu kariya akan abin da ya zamanto cewa suka yi, wanda kuma sun tabbatar da cin mutunci ne. Yanzu ka duba Junaidu, abin da Junaidu ya zo ki faɗa.
Kowa sai Allah, ba mu shakkan kowa sai fargaba, ba mu tsoron kowa sai Allah, ba mu shakkan kowa sai Allah. Duk abin da wani zai zo mana da shi a hannu ya miƙa mana, mu ma muna da wanda za mu miƙa masa. Saboda haka abin da za mu faɗa wa mutanen duniya shine, dangane da abin da DSS suka yi, alhamdulillahi ba mu yi faɗa da su ba, alhamdulillahi ba mu yi zage-zage da su ba, alhamdulillahi tsakaninmu da su akwai girmamawa da mutuntawa. A cikin DSS ɗin ma akwai jama'anmu. Don haka idan abin da suka yi na wannan abu da kansu suka ce wallahi sun ɗauki wannan abu ne domin su ajiye shi a matsayin document, ba sun ɗauka ba ne domin su yada. Daga ƙarshe suka zo suka yada, wanda muka kalli haka a matsayin cin amana lamba one, cin amana lamba one. Amma kuma wasu sun ce mana ai ba abun mamaki ba ne, sabila da su ba a wani ƙulla amana, ba a wani ƙulla amana. To akwai Allah na farko, na biyu hukuma ma akwai hukumanta, na uku mu ma kuma muna da tsare-tsaren da muke bi, mu ma muna da tsare-tsaren da muke bi domin mu gane cewa hukuman DSS.
Wato ta inda za ku gane son zuciyar yaran nan, ko ku tambaye su da suka je suka kai Baffa Hotoro, su waye ma suka kai Baffa Hotoro ƙara? Tambayar da ya kamata amma wayannan yaran kenan da mabiya ɗarika, su waye suka je suka kai Baffa Hotoro ƙara? Sannan da Baffa Hotoro ya fito ya ba da haƙuri da sauransu, a take a gurin suka ce to yanzu ma su tunda ya ba da haƙuri akan na babansu, to yanzu abin da suke magana yanzu kuma za a tsallaka na maganar manzala sallama. Kaga ashe na farko karan da suka kai akan na babansu kenan. Me yasa da aka je aka ma Baffa Hotoro wannan, shi ma aka sa mai katon ankwa a kafa, har kuka dinga sawa a shafunan ku, kuka dinga sawa a bayan ku, kuna lakcoci da sauransu? Me yasa ba ku ce kun yi su ma bai kamata shi ma a fito da nashi ba? Me yasa ba ku faɗi wannan ba? Sanda aka zo aka titsa naku, aka titsa yaron da kuke ganin cewa shi ma Asad ne a cikin ku, da aka zo aka titse shi aka mishi wani abun, shine ya zamanto cewa abin da daɗi. Yanzu ba gashi na faɗa ba, hatta abin da Baffa Hotoro da yake, mu ma ba mu ji daɗin irin cin mutuncin mutane da yake ba da sauransu ba, mu ba faɗa ba. Me yasa kuma ku zo kuma kun faɗi cewa wannan yaron abin da yake ba a gaban ka, kai yanzu da kake ƙoƙarin ka kare shi, ba a gaban ka yake cin mutuncin mutane ba? Kuma abin da zai ɗaure maka kai ya baka mamaki, duk abin da yaran nan suke yi sai dai su fito su rinka ba junansu kariya, sai dai su fito su rinka ba junansu kariya.
Kuma na iya waɗannan mutanen ne muna da hanyoyin da yanzu haka mun shirya, alhamdulillah. Da haka yan uwa, muna rarrashin ku, ku kwantar da hankalinku. Abin da zan ce muku ma wanda ba ku sani ba shine, damuwan da kuke ciki da tashin hankalin da kuke ciki yafi wanda shi Sheikh Abdul Fati yake ciki. Ba abin da ya dame shi, ba abin da ya ɗaga hankalinsa. Ka duba bidiyon da ya yi jiya, ya yi magana ne cikin natsuwa, wanda kai idan ka ga abin da ake yadawa, kai ka zaci da ka kamo bidiyo ka ga an yi wani abu ko an kama mutum ko an bige shi ko wani abu. Wallahi ko zagi babu.
Ku duba, ku Allah ku duba wa'annan yaran, saboda dabbobin yara ne. Yanzu don Allah ku duba, jama'a, da Allah ku duba, wai wannan ne yake cikin kwanciyar hankali. Duba, ku duba, da Allah ku duba idan shi wancan guda ɗaya. Dubu wanda yake magana wai ake cewa wai yana cikin kwanciyar hankali. Da Allah ku duba wanda yake cikin nutsuwa, yake cikin kwanciyar hankali. Ku tuna da irin zage-zagen da yaron nan yake ba, da cin mutuncin manya da yaron nan yake. Don Allah duk ku kalla, ku duba, ku gani. Kuma ku dube shi a nan gurin inda ya zamanto cewa ya shiga cikin hayyacin shi, amma kaji yaron nan yana cewa babu abin da aka yi. Ni abin da yake ɗore min kai, yake bani mamaki, ku fa kuka je kuka kai karin Baffa Hotoro, ko Ahlus Sunna ne suka je suka kai karin Baffa Hotoro? Kuma DSS ɗin nan da kuka je kuka kai karan wato Baffa Hotoro nan ɗin, kuma aka je aka kai karan ku, har kuka fito kuka ce ku dai kun ga takarda tana ta yawo, amma babu wanda ya tunkare ku da wani maganin takarda.
Babu wani wanda ya tunkare ku da maganar takarda. Babu wanda ya tunkare ku da maganar takarda. Haka kuka zo kuka dinga faɗa. Sannan kuma kun je kun kai, ku ba kuka nuna mana hanya fa. Ku kuka nuna mana hanya da kuka ɗauki Baffa Hotoro akan ya zage ku, ya yi kaza. Mu yanzu ne dinga zagin malamai a cikin mu, wa kaga ya je ya ma kula shi ma barantana ya je ya kai shi. Ku ne da ya taɓa naku kuka je kuka kai shi. To mu kuma da ya zo zai ma malaman mu ƙazafi, mu ma muka je muka kai shi. Bayan mun je mun kai shi, aka zo kuma aka hukunta shi. Kuma wai wannan mutanen da ba ku yarda da su ba, ku kuka ce ba ba su da amana fa. Kun san ba su da amana, oke, ba su da amana ne kuka kai Baffa Hotoro. Aka je aka mishi duk abin da za a mishi duk da rashin amana. Wato ku kun san ba ma ba masu amana ba ne. Kuka ɗauki Baffa Hotoro kuka kai wajen marasa amana saboda kun san tunda ba su da amana ba za su raga mishi ba. Da suka tashi ku kuma da aka kai naku, sai suka nuna muku asalin su ma'aikata ne. Domin menene? Ku kun san darajar su, kun san matsayin su, kun san ba sa wasa. Tun da aka kai wancan kun ga abin da aka yi. Yanzu da kuka nuna ma mutane hanya, aka je aka kai naku, kuma nakun nan ya tabbatar da laifin da ya yi, kuma har ya ba da haƙuri a irin taurin kan Apple Fasadi, ya ba da haƙuri, ya nuna cewa ya kuskure, ya yi laifi. Wai duk wannan abin bai zama damuwa ba, sai da kusan sai yanzu kai kake fitowa kake magana. Duk abin da aka ma Baffa Hotoro bai zama towa abin wa'azi a wurinku ba, sai abin da aka ma wannan yaron shine zai zama cewa abin wa'azi a wurinku. Yanzu gashi kana maganar cewa wai ba su da amana. Ha, ba su da amana kuka je wajen su? A ba su da amana, a ba su da amana kuka tashi kuka tafi gurinsu, kuka je kuka kai ƙara. Ku ba kuka ce ba su da amana fa. Ok, a rashin amana ne kuka je kuka kai ƙara?
Cin mutunci kawai iya abin da ake nufi dama shine a nemi a kaskanta shi. To ai wanda Allah ya girmama shi ba wanda zai iya kaskanta shi.
Ku ji dalla jama'a.
Sahabun manzon Allah fa, Alu Yasir, ka je ka tambaya ka ji irin wahalan da suka sha. Sumayya matan Yasir ya kai ga ana ɗauko mashi a saka a farjinta, a yaya farjinta a saka ana yayyanka tsakanin farjinta. Akan me? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu irin mashakka da wahala da ba a sha ba. Wannan hanya ne na da'awa, shan wahala.
Kaga yaron nan fa zai yaudari mutane da wasu maganganu, har ya fara kaɗa murya kamar zai yi kuka. Kai ka faɗa ka ce Sumayya Alu Yasir, kai ka faɗa ka ce ba irin wahalar da bata sha ba, har ka siffanta irin wahalhalun da ta sha da bala'in da ta shiga akan wa? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi wannan yaron akan menene aka je aka kai shi hukumar DSS suka hukunta shi? Akan yama Malam Ja'far ƙazafi, akan yama Malam Albani ƙazafi. Saboda kaga babu haɗuwa a ciki, sai dai ka yaudari jahilai ka musu ƙarya da sauransu. Saboda babu haɗuwa a ciki. Saboda kar ka yaudarar da mabiya, ka zo ka kawo musu wani bayanai da zaka rudar musu da tunani su tausaya mushi. Ba wani maganar tausayi kamar inda yake faɗa, babu. Karatu ma yana nan a gaba, sai mun je Dutsen Tanshi, akwai abubuwan da za mu warware shi a Dutsen Tanshi, don nan gurin saƙo ya fi isa muku. Alherin Allah ta kai ma Dr. Idris Abdulaziz, mujaddadi, shugaban jaddada tauhidi, ya sa iyayenku kuka, sannan kuma ya zo yanzu mu ma kuma muna sa ku kuka. Mu ma yanzu mun zo muna sa ku kuka. Saboda haka babu wata magana da za ku kawo na maganar cewa wai ya zamanto cewa ka kwatanta shi da cewa wai yana hanyar Allah. Wannan babu magana hanyar Allah, babu maganar hanyar Allah a ciki. Gashi ka faɗa ka ce Ali Yasir akan kare manzo Allah sallallahu alaihi
Sauransu, wanda ku jama'an mu idan da za a buɗe muku tarnakin da muke ciki da abin da ake karewa na mahara daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su ga kaiton jama'an mu, wallahi in an buɗe muku wani abun ba za ku iya bacci ba ma, ba za ku iya bacci ba.
Gaskiya ne kan, wallahi an buɗe musu kan ba za su iya bacci ba. Tabbas wannan gaskiya ne, wannan magana da ka faɗa gaskiya ne. In an buɗe ba za su iya yin bacci ba. Sharrin da yake tattare da ku ba, wallahi in aka buɗe musu ba za su iya bacci ba. Saboda haka ku nutsu, ku koma kawai ku kama, wato ku kama al'amarin Allah, shine wallahi zaman lafiyanku. Kuma daga ƙarshe, idan jama'a sun fahimci dai wannan abin da na yi, kawai na ɗan yi shi ne sama-sama. Wanda yake so ya fahimci bayanin dalla-dalla, daki-daki, ka yi ƙoƙari ka je shafin Alkanawi, za ka fahimci duk wannan bayanan da na yi, saboda wasu bayanan duk na tsakuro ne cikin maganganun da ya zamanto cewa yi. Za ka fahimci abubuwa da ya yi da sauransu akan wa'annan yaran, domin shi ya fi ni sanin yaran. Mu ba mu daɗe da shiga cikin dagar ba, yanzu ne muka shiga cikin dagar, amma shi tuntuni tun fil azal yana bugawa da su, shi neman su yake suna gudu, neman su yake suna gudu. Kuma wannan ne nake yin addu'a ga ɗaliban Albani. E lalle Albani Allah ya ji kanshi, Allah gafarta mashi, kuma Albani ya bar baya, ya bar baya. Kuma wannan shine amfanin ɗalibai. Ya kamata malaman mu su gane akwai masu sauraron karatu, kuma akwai ɗalibai, asalin ɗalibai na kusa, ɗaliban ilimi, wanda ya kamata malaman mu su kafa su, a jawo su kusa, su san me suke yi. Na rantse da Allah, idan da Albani, inda ba din Malam Albani ya zauna ya titsa ɗalibai ya karantar da su ba, da yanzu nan abin da ya bari, masallacin shi da makarantar shi da waye, da yanzu ya zama kufai. Wallahi da yanzu ya zama kufai. Kuma da yanzu da awar gaba ɗaya ɗaya ta mutu. Amma yanzu nan da kake kallo, ka je Darul Hadith, ka je wannan gurin, ba wani abin da Albani ya bari da ba su ci gaba da yin shi ba. Kaga amfanin ɗalibai kenan, sun ci gaba da karantar da al'umma. Su dai wannan ɗaliban su suka ci gaba da karantar da al'umma da shi Malam Albanin ya kafa su. Bayan sun ci gaba da karantar da al'umma, wasu abubuwan da yake da ƙoƙarin zai yi, da bakin shi yake faɗa, ya ce in na ce zan yi, ina nufin za mu yi. Allahu akbar. Ya ce in na ce zan yi, ina nufin za mu yi, bi ma'ana ko da bayan bana nan ya bar baya za su yi, wannan ɗaliban za su yi. Yanzu Albani TV project ne wanda ya riga da ya rubuta shi ya ajiye shi, amma yanzu gashi nan da ya bar duniya ɗaliban ba su yi ba. Masallacin da yake opposite ɗin Darul Hadith, ba na tsammanin cewa Malam Albani shi ya gina shi, ya bar filin, amma ɗaliban nan su suka gina wannan masallacin. Akwai project da yawa da Malawal bai karasa ba, amma ya yi shi a rubuce, amma da yake ya bar ɗalibai ya kafa su yan albarka sun karasa. Saboda haka mu dinga bambance ɗalibai. Akwai ɗalibai na jiki wanda suke zama ake karatu min ghilafin ila ghilafin, akwai yan sauraro kuma da idan suka zo yau, to kila wani ba za ka gan shi gobe ba, ba za ka gan shi jibi ba. Wayannan yan kudda ne wanda suke zama da kai, suke maka hidima, duk abin da za a shiga a fita suna tunne da kai, kai ka ba su lokaci kana karantar da su, su kuma ya zamanto cewa sun zauna suna tare da kai, suna gane manufarka, suna maka kaza, suna kafa ka. Wata ran in baka nan shine za su yi, su ne za su yi wannan karatuttukan da sauransu. Wayannan suna ake kiransu ɗalibai. Wayannan suna ake kiransu ɗalibai. Yanzu Dr. Idris Abdulaziz gashi nan ya fito, wannan bala'in da ta tunkaro mishi, Allah kaɗai ya san bala'in da Dr. Idris ya fuskanta a cikin wayannan kwanakin, wanda gashi nan kuna kallo yanzu wayannan yaran, wannan yaron fa ya fito fa ya zagi Manzo Allah sallama, ya zagi ya ma Allah ƙarya, amma duk da haka an samu yan ɗariku sun zo sun bakin ɗin shi suna ta kare shi akan ƙarya, akan ƙarya sun zo suna ta kare shi, suka ce bai yi ba, suka wanke su, ko suka wanke shi. Kuma tun daga ƙananan malaman har manyansu da kake jin manyansu, Makari ya fito ya wanke yaron, wannan Maɗatai ya fito ya wanke yaron. Amma Dr. Idris Abdulaziz gashi nan tauhidi yake karantarwa, ya faɗi kalma da Dr. Idris ya faɗi kalma, kalmar ta zo aka fara tarniki kai tun kafin a fara a wajen ma ya warware ma mutane ga abin da yake nufi, sannan washe gari ya zo ya ƙara warware ma mutane ga abin da yake nufi. Amma sai ya zamanto cewa mutane uku suna faɗa da Dr. Idris Abdulaziz, mutane uku suna faɗa da Dr. Idris Abdulaziz. Nan wurin wa'annan mushrikan suna yakan shi, suna faɗa da shi akan rashin gaskiya, wanda duk sun tabbatar da cewa bai zagi Manzo sallama ba, kawai wai suka ce wai yayi su'ul adabi da Manzo sallama. Bayan yana faɗa da mushrikai, sannan ga wasu daga cikin munafukan yara, ƙananan yara a cikin ahlus sunna. Idan ina wannan magana ba ina magana da manyan malamai ba ne, domin faɗan manyan malamai mu ba ma shiga mu ɗalibai, amma irin wayannan ƙananan yaran irin su Kabiru na Kano wanda ake ce mashi Hayaki da na Kogo, da wancan yaron da ake kiran shi Asadul Islam na Abuja wanda aka siya mashi laptop, da irin wayannan yaran nake magana. Suka fito za su ma Dr. Idris rashin kunya, 'yan cikin gida kenan suka fito za su mishi rashin kunya, 'yan usulubi.
To da wa'annan yaran nake magana, 'yan cikin gida kenan. Sannan kuma ga wasu nan, kuma ga gwamnati da take yakan shi, banda wanda suka yi shiru, mutane uku suke yakan shi. Duk wanda ya tashi zai je ba Dr. Idris kariya, ya je ya ce ya tashi ya tafi, ya je da nufin cewa ya je ne ya ba Dr. Idris kariya, sai ka samu cewa an sa mishi shubuha a cikin zuciyar shi cewa karɓi da shi, karkaje, karɓi da shi, karɓi da shi, karkaje. Kai, akwai ɗalibin da yake bani labari, yake ce min ya kama hanya ya zo wajen Dr. Idris, an yi da'awa, an yi waye, an yi waye. Da ya koma, malaminsa yake tambayarsa cewa, na ganka a wajen Dr. Idris Abdulaziz. Ya ce eh, me kai kuka je yi? Ya ce a mun je yin muƙabala ne. Ya ce da ku za a yi muƙabalar? Da ku za a yi muƙabalar? Sai ce in dai da yaran nan ne za a yi muƙabala, to da mu za a yi. Bi ma'ana yana so ya nuna cewa kenan ba za su ba da dama a tozarta Dr. Idris Abdulaziz ba, ba za su ba da dama a tozarta shi ba. Saura ka ce in dai da wannan yaran ne za a yi, to da mu za a yi, bi ma'ana ba da Dr. Idris Abdulaziz ba. Wallahi ba zan iya faɗan kalmar da ya gaya ma, da malamin ya gaya ma yaran ba, ya gaya ma ɗalibin nashi, afwan, ya gaya ma ɗalibin nashi. Ba zan iya faɗan wannan kalmar da malamin ya faɗa ba, saboda ƙiyayyar shi da Dr. Idris, yana so a tozarta Dr. Idris, kuma ɗan uwan shi ne ahlus sunna. A lokacin da ga ahlus sunnan nan suna nan suna ga yan bidi'a suna ba yan uwansa kariya, suna nuna cewa ba su yi ba da sauransu. A yanzu kaga manya-manyan 'yan ɗarikun sun yi tsit, wanda nan gaba ne za su yi magana, saboda sun san abin ya taɓa da hukuma, ba su yi saurin fitowa su yi magana ba da sauransu. Amma inda da mu ne da sauransu kenan. Amma ba gashi nan ba, Rasul Jarima ba gashi nan ba, magana yayi ƙarara, ya ce a je a rushe ma Dr. Idris Abdulaziz masallaci, a rushe mishi makaranta, saboda makarantar da masallacin shine damuwarsu. Makarantar da masallacin shine damuwarsu, sun ce a je a rushe. Makarantar da masallacin shine damuwarsu. In ba haka ba, makaranta ce ta zage ku, take rikici da ku, masallaci ne ke rikici da ku. Saboda haka da zaran an ganka a wannan kan kujerar Dr. Idris Abdulaziz, sai kaga ana ganin kaman kayi wani abu na sabo ne da sauransu. Kuma ana nan ta ƙarƙashin ƙasa ana ƙara hura mushi wuta da sauransu. Yanzu kwanan nan Mala Alƙasim Hotoro ya je fa, Mala Alƙasim Hotoro ya je wajen Dr. Idris Abdulaziz. Kar ka ga mutanen, hankalin mutane da ya tashi, suke baƙin ciki, dan me Mala Alƙasim Hotoro zai je wajen Dr. Idris Abdulaziz? Dan me? Dan me Malam Alƙasim Hotoro, inda ake ganin shi da ilimin shi da waye da waye, da bai kamata a je, bai kamata ya zamanto cewa wai an je wai ya je wajen da ka ji fa ahlus sunna, wanda zaka zaga cikin duniyar ahlus sunna baka ga da kamar Dr. Idris Abdulaziz ba. Amma wannan ɗalibin, wannan mutane da yawa suna ganin dan me Mala Alƙasim, wato zuwan Mala Alƙasim ma ya zamanto cewa kenan ya ɗaga darajar Dr. Idris Abdulaziz, har yana ganin cewa mutane suna ganin cewa ai wato kamar ya nuna cewa ma zuwan shi da yayi wato wani abu ne wanda zai kawo ma Dr. Idris ɗaukaka da wasu abubuwa da sauransu. Amma bari samu ku wani abu guda ɗaya da wani ɗalibi ya fake ta ƙarƙashin ƙasa ya tura ma Malam Alƙasim Hotoro bayan zuwan shi zuwa wajen wa, bayan zuwan shi wajen Dr. Idris Abdulaziz. Bari ku ji da bakin shi zai faɗa, ku gane mutane ƙiyayyar da mutane suke ma Dr. Idris Abdulaziz. Kamar yadda na faɗa, da wasu daga cikin ahlus sunna da gwamnati da kuma wato 'yan ɗariku, inda suka sashi a gaba suke ganin sai sun kai shi baya, kuma gashi Allah yana ta kawo mashi fatahi. La ilaha illallah. Allah yana ta kawo mashi mafita, yana samun sauƙi, Allah yana ta kawo mashi ɗauki. Wulaƙantar wanda cutar wanda tozarcin da suke so a mashi, har yanzu dai Allah subhanahu wataala bai kaddara an yi mishi ba, kuma bi iznillahi ta'ala ba za a mishi ba. Kuma wannan abin da kuke ganin ya faru, inda kuka ga za a yi ruwa ya ɗauke, haka wallahi wannan kadiyar za ta zo ta wuce. Kuma insha Allahu ta'ala Allah sai ya ƙara ɗaukaka Dr. Idris Abdulaziz. Ku ji abin da ɗalibin yake gaya ma Mala Alƙasim Hotoro.
Fatan wuni lafiya, ya ƙoƙari, ya ijtihadi, Allah ya saka muku da alkhairi. A akar makalla, na ga Sautin muhadarar da kai a ziyarar da ka kai majalisin Malam Idris. To sai nake da kamar wani wajahi da nake gani, ko kuma zan iya cewa mulahaza, da cewa ina jin girman kalmar, wanda shine abubuwan da ka faɗa a kansa gaskiya ne, cewa mutum ne wanda a zahiri zaka ga alamun ikhlasi a tare da shi, sannan kuma yana tsayawa gaskiya. Wannan duka haka haka yake. To amma a gefe guda, in ka lura akan makalla, zaka ga yana da, na farko dai kaga yadda yake tahayiji da kuma ithara na mutane akan gwamnati, da kuma yadda yake mata inkari da matsinuwa da sauransu a kan mumbari. Da kaga wannan lamari ne mai haɗarin gaske, ƙwarai da gaske. Sannan kuma abu na biyu, zaka ga cewa mutum ne wanda yake yana da ta'assubanci ga ra'ayinsa a addini. Duk abin da ya fahimta, to duk wanda ya saba wannan abin, to zai iya cin mutuncinsa, zai iya masa komai, duk abin da ya dace ma da ma abin da bai dace ba. To tare da cewa Malam Idris yana daga cikin malaman da nake darajawa, nake mutuntawa ƙwarai da gaske a da da yanzu duka, kuma ba don komai ba sai saboda dai waɗannan abubuwan da ka faɗa ɗin a kansa. Amma kasancewa yana da waɗannan wato kurakuran, to ni a gani na da ba sai an je majalisinsa ko an mutuntawa ƙwarai.
Kun ji abin da ya faɗa ko? Wai wannan kurakuran da ya lissafo, wayannan maganganun da ya zamanto cewa ya lissafo, wai shine yake ganin cewa bai kamata Malam Alkasim Hotoro ya je wajen Dr. Idris ba. Don Allah ku ji, in muka zo muna faɗan wasu maganganu, wallahi wallahi jama'a kuna kallo ko, saboda ba mu da ra'ayin mu zo mu dinga faɗan maganganu akan ƴan uwanmu ahlus sunna. Mu da kuka ga mun shiga cikin wannan dagar, wallahi tallahi mun ga Dr. Idris, wallahi idan da Dr. Idris ba akan gaskiya yake ba, billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba zan bi shi ba. Kuma na rantse da wanda raina yake hannun shi, ni da kaina zan cire kan sakalin yakan shi. Amma in gaskiya ta zo, kar ka duba cewa wai da wa da waye suke tare da kaza, waye ba sa tare da kaza. In gaskiya ta zo ka bi wannan, baka duba ba ra'ayyukan shi yake faɗa ba, duk da cewa wai ba shi da malamin da ya wuce Dr. Idris a baya, ba shi da malamin da ya wuce shi a yanzu, amma duk da haka kaji yana faɗa, ya fito da maitar shi, bai kamata a ce Malam Alkasim Hotoro ya je wajen shi ba. Bai kamata a ce Malam Alkasim Hotoro ya je wajen Dr. Idris Abdulaziz ba. Ka ji.
A da da yanzu duka su, kuma ba don komai ba sai saboda dai waɗannan abubuwan da ka faɗa ɗin a kansa. Amma kasancewa yana da waɗannan wato kurakuran, to ni a gani na da ba sai an je majalisinsa ko an za a karfafe shi ko a karfafi gaskiyar da yake ɗauke da ita ba, ko kuma an bayyana yabo a gare shi kai tsaye irin wannan, wanda wannan zai sa waɗanda ba sa lura da awaƙib na wato yabo ko kuma wato yanayin canjawar mutum a wani lokaci, ko kuma wasu daga cikin salbiyat ɗinsa, sai su ɗauka cewa mutum gaba ɗaya 100% ba shi da wata matsala, don haka duk abin da aka gani a wurinsa za a iya ɗauka ko za a iya koya. Wallahu alam. Jazakumullahu khairan.
Kaji fa wanda yake wannan magana fa ahlus sunna ne fa. Ahlus sunna ne. Shi ƙoƙarin shi kar a je wajen Dr. Idris Abdulaziz, a nisance shi da sauransu, yayin da ga mushrikai nan suna nan suna ba 'yan uwansa kariya akan rashin gaskiya. Akan rashin gaskiya suna ba 'yan uwansa kariya. Mu kuma yanzu ana maganan cewa kar mu je. Mu yanzu da muke zuwa wajen Dr. Idris Abdulaziz, ana ganin mu cewa mu irin tantiran marasa kunyan nan ne da sauransu. Ka gaya min malamin da ba su da saɓani a juna a ƙasar nan, malaman ahlus sunna. Ka gaya min malamin da ya wasu abubuwan fa ana yin shi a munafurce ne fa. Za ka ga cewa faɗa ake a ƙarƙashin ƙasa, wannan yana rikici da wannan, wannan yana rikici da wannan a ƙarƙashin ƙasa. Shi kuma Malam Idris Abdulaziz, barin ga muku shi, shi ba kwana ne, shi bai yadda da mujamala ba, babu wani maganan abin da ya shafi na maganan na munafurci, babu shi. Shi yasa Malam Alkasim Hotoro, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya faɗa a bainar jama'a, ya faɗa a darasi, ya ce Malam Idris wani lokacin shi yana nusantar da Malam Alkasim Hotoro akan wata kadiya, kuma Malam Alkasim ya faɗa ya fahimta cewa eh, Malam Idris ya fi shi gaskiya. Wani lokacin kuma Malam Alkasim ɗin shi yake an kare da Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Idris ɗin Abdulaziz ɗin kuma yake gane cewa eh, Malam Alkasim ɗin ya fi shi gaskiya. Ya ce kuma wani lokacin za su haɗu akan abu, duka za su rabu, ba wanda ya fahimci, kowa ya riƙe dai fahimtar shi da sauransu, wanda kuma wannan a tsari na addinin Musulunci akwai shi. Da Albani da Bin Baz suka zo na akan kadiya suna tattaunawa a kanta, wani lokacin kaga wannan ya ci ya yi nasara, wani lokacin wannan ya nasara, wani lokacin kuma a tashi duka babu wanda ya ci nasara akan wani. To amma ku kuna so a ƙaurace ma Dr. Idris Abdulaziz, a bar shi a wulaƙanta shi, shine burinku da jin daɗin ku. A yayin da wayannan yaran, ka duba gashi na an yi wanwan, kamar da na faɗa fa, Baffa Hotoro daga cikin manyan wanda ya ci mutuncinsa a duniya, Dr. Idris Abdulaziz yana nan shine number one. Amma da Baffa Hotoro ya ɗauki kanshi ya kai wajen Dr. Idris Abdulaziz ba tare da Dr. Idris Abdulaziz ya kira shi ba, saboda dattijo ne, bai duba ya ci mutuncin shi ba. Tun da shi shaksiyan ne shi ya ci ma mutunci, amma yanzu ya zo ya kara tauhidi, Dr. Idris Abdulaziz har mimbari ya bashi, har mimbari ya bashi. Saboda mummunan fahimtar da kuke mishi, inda ire-iren ku ne da yanzu shi kenan. Shi yasa ranar na yi magana na nuna Baffa Hotoro ya tuba, in kuma gaskiya ne muna da awar sunna, in har ya fito ya nuna tuban shi, to mu karɓe shi hannu biyu. Yanzu Muhammad Yusuf da ya zo yana da awar Boko Haramun, saboda su Albani dattijawa ne, Malam Ja'far Allah ji kanshi dattijo ne, haka yasa menene, haka yasa haka suka sa Muhammad Yusuf a gaba, suka dinga mai nasiha, suka dinga ja mai kunne, duk wani hanyoyi da ya kamata. Kai hatta Malam Jafar ya nuna ma wato Muhammad Yusuf hanyoyin da zai biye nemi gafara ma a gwamnatance a yafe mishi, duk ya nuna mishi wani abubuwan da sauransu. Sun mishi iya gatan da za su mishi dai, sai dai kawai da ya fanɗare ba su ƙyale shi ya tafi ba. Wannan shine yan uwantaka, kuma wannan shine sunnar. Wannan shine yan uwantaka, wannan shine sunnar. Kuma abin da nake so in ƙara nuna ma ɗaliban ilimi, Dr. Idris Abdul Aziz ba yaro bane a shekaru, sannan kuma a karatu ba yaro bane. A duk wanda suke inkari, ka taɓa jin wani wanda ya fito yake cewa Dr. Idris jahili ne? Babu. Sauraka wayannan malaman da kuke ganin cewa misali manya-manyan maluma ne a shekaru, wallahi wasunsu daga ciki duk Dr. Idris ya girme su. To mu a matsayinmu na ahlus sunna, yara da muke tasowa, ɗaliban ilimi da yanzu muke tasowa, idan irin manyan malaman nan suna karawa a junansu haka, wannan yayi wata fatawa, wannan ya zo ya warware ta da hujjoji, mu ne ma za mu ƙara fa'idantuwa da abin da ya zamanto cewa malaman nan suke yi. Kuma baya nuna Dr. Idris ya zamanto mutumin banza a idon mu dan ya soki fatawar. Ba Dr. Sani yake zagi ba, yake soka ba fa, a'a, fatawar Dr. Sani yake soka. Haka kuma dan Dr. Sani ya zo ya soki da fatawar Dr. Idris Abdulaziz, wannan baya nuna cewa mu shiga ciki mu ɗauki wani daga cikinsu abokin gaba, ko Dr. Idris ko kuma Dr. Sani mu ɗauke su abokanan gaba. Har ya ma ya zamanto cewa mun kama wannan, ya zamanto cewa mun riƙe shi a hannu biyu, shine namu tunda ya saba ma malamin wajen fitowa. Ba shi ba ne wannan abun. Mu ɗalibai mu ne damu more ana fito mana da ilimi muna fahimta, amma irin ƙananan tsagerin yaran nan da na ambata su ne muka shigo cikin dagan nan mu taka musu burki in muka ga za su wuce gaban wayannan malaman, saboda suna so su taka kafaɗar su Dr. Idris, suna so su taka kafaɗar shi su yi suna. To shine muke jawo su bayan mu ce musu ƙarya kuke, da mu za ku yi, ku dawo da baya, mu ne sa'o'inku, da mu za ku yi. Saboda haka jama'a, kun ji dai bayani dai a taƙaice akan abin da ya shafi maganar wannan yaron. Sannan kuma na kawo muku maganar Dr. Idris Abdulaziz saboda in haɗa muku alaƙa ku gane munasabar abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasar da sauransu. Saboda haka zan takaita a nan gurin. Abin da ya zama cewa na faɗa cikin kuskure, Allah subhanahu wata'ala da ya yafe min. Abin da kuma ya zamanto cewa na yi shi cikin daidai, to ina roƙon Allah, Allah subhanahu da ya taimake mu. Saboda haka a buƙatar ya zamanto cewa mun ba da dama ko da mutum ɗaya ko biyu haka ya zamanto cewa sun yi ba. Ina ganin kamar za mu haƙura, ba za mu ba da ko kuma za mu ba da dama dai idan akwai wani wanda yake ganin zai buga waya ya yi tsokaci dangane da abubuwan da muka tattauna, to za mu ba da numban waya mutum ya kira Ila in yana da wani tsokaci ko kuma yana da wani ƙarin bayani da yake so yi. Namban wayar kuma da za mu bayar ita ce 080 080 3116 8369, 080 3116 8369. So da in akwai wani wanda yake da tsokaci ko a ƙarin bayani, to wannan zai iya kira ya yi wato tsokacin shi ko kuma ya yi ƙarin bayani. Zan sake a faɗan kalmar 080 3116 8369. To ina ganin kamar babu wani wanda yake da tsokaci, saboda za mu takaita a nan gurin. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.